Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci inda za mu tattauna da Malam Kamalu wanda ake wa laƙabi da Sarkin Malamai, limamin masallacin Hidaya. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Kamalu Inuwa.
Na'am.
Babban limamin masallacin Juma'a na Hidaya da ke Kundilar Gandu nan cikin birnin Kano.
Na'am.
An haife ni a unguwar Rimin Ƙira. Na yi karatu a taƙaice dai, na fara karatun allo a makarantar Malam Hadi.
Na'am.
Limamin Hotoro, nan na sauke Alƙur'ani, na ci gaba kuma da karatun ilimi. Na kuma ci gaba da karatuttuka na neman ilimin addini a wajen malamai daban-daban. Na yi karatu wajen bayan shi kansa limamin Hotoro akwai Malam Aminu, na'ibin masallacin cikin gari, na'ibin limamin Kano, da sauran malamai irin su a Madabo, su Malam Abdullahi Awaisu Madabo da sauran dai malamai haka. Sannan makaranta ma ta secondary school na je na yi jarabawa ta shiga makaranta har da Alƙur'ani.
Na'am.
Na shi na yi a College of Quranic Studies wanda yanzu ake ce mata Abdullahi Bayero College of Quranic Studies, Kulliyatu Ulumul Qur'an.
Na'am.
Wacce take nan kusa da SAS.
Na'am.
A nan na yi tahfiz shekara 6 na da Alƙur'ani da kuma sauran ilimai na addini da na zamani. Sannan bayan nan na fara aikin koyarwa a Nasarawa Local Government Education. Inda nan ma aka yi posting ɗina, na fara karantar da Alƙur'ani a makarantar Islamiyya da take nan Urban. Bayan nan, wato a shekarar 2002 kenan na fara wannan aiki. To shekarar 2005 sai na nemi in service na tafi nan legal. Na je na yi karatu dai akan wannan layi nawa na neman sanin ilimin addini da harshen Larabci. Na yi diploma akan Arabic Islamic Studies Education. Na dawo na ci gaba da aiki. Bayan kuma shekara 4 ko 5 na dawo dai nan legal na ƙara yin NCE. Shi ma na yi shi ne akan dai Arabic Islamic Studies Education, Arabic Medium. To haka dai ina wannan aiki kuma ina tare da marigayi Galadiman Kano. To a wannan lokaci ni ne limaminsa har ya naɗa ni sarkin malamansa.
Na'am.
Bayan nan kuma shekara 2 da wani abu da ta wuce, nan unguwata da nake inda gidana yake, akwai masallaci da aka jaddada wanda da kamsu salawatu ne. Ana ce masa masallacin Hidaya, wanda tsohon akawu na ƙasa ya jaddada shi, ya rushe shi, ya sabunta shi, wanda yanzu ajiyan Hausa. A nan kuma aka sa ni cikin waɗanda za a tabbatar wanda za su jagoranci masallacin. Aka kai mu gaban mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Allah ya taimaki sarki ya kiyaye shi. Inda aka mana interview, aka tantance, aka tabbatar da ni matsayin wannan babban limami na wannan masallaci. Har yanzu ina wannan aiki na koyarwa a Nasarawa Local Education, ina cikin SSO masu kula da makarantu wanda suke duba malamai, kuma ina yin kasuwanci. Almajiri ne ni kuma mai yin kasuwanci. Ina yin harka ta travel agency, ina da kamfani wanda ake jigilar mutane zuwa aikin hajji da umra da abin da ya shafi kuma wasu tafiye-tafiye na harkar jirgin sama. A taƙaice.
To, duba da yadda abubuwa suke faruwa, ana ta faɗace-faɗace a ɓangaren masarauta, can ka ji an ce wayancan su kama can su ce shi ne sarki, can su kama can su ce shi ne sarki. Abin da dai ya taɓarɓare, menene abin da dai yake faruwa a taƙaice?
To wannan ba wani abu da za ka faɗa ba saboda abu ne wanda yanzu yana gaban shari'a.
Na'am.
Ana kotu, ana shari'a a kai. Ba wata magana da za ka iya faɗi. Sai dai kawai dole ka a ja hankalin shugabanni Duk abin da yake jawo wannan biye wa son zuciya. Indai za a biye wa son zuciya to komai zai lalace. Idan aka ji tsoron shi yasa Allah ya faɗi ƙa'idarsa, in dai an ji tsoronsa an dube shi in za a yi abu to zai ba da mafita cikin dukkan lamarin da ya cakuɗe. Ubangiji nan da nan zai warware shi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Amma idan aka bi son zuciya dama ƙarshe nadama ce da wahala za ta zo. A wannan bana son in ce wani abu tun da dai abu yana gaban shari'a. An fahimta ko?
Na'am.
Kuma ni tsundum ina cikin, tunda ni ina tare da Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Kuma har ma ni ma ina cikin limaman da suke sallah a masallacin sana, a masallacin gidan sarki da yake Nasarawa.
Nasarawa.
Fatanmu dai kira ga dukkan shugabanni da duk wanda Allah ya ba wa dama shine a saka tsoron Allah a gaba. Duk abin da mutum zai yi ya dubi Allah, kada ya wani biyayya ya saɓa wa wani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya naɗa wani sahabi ya shugabanci wasu mutane suka yi tafiya. Suna cikin tafiyan nan shine shugaba sai suka ɓata masa ya fushi, ya sa aka tara ƙirare ya kunna wuta ya ce su shiga ciki. Wasu suna ƙoƙarin shiga saboda an naɗa shi shugaba. An fahimta?
Na'am.
Sai wasu suka ce ai mu wutan nan muka guda fa, an ce mun mutu a kafircin nan wuta za a samu. Ita muka guda fa muka zo muka imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya kuma mun imani da shi har ma yanzu ma shi ya sa mu aiki kuma ya sa mana shugaba kuma a ce mu shugaban ya ce mu shiga wuta. Suna wannan ja in ja aka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da sun shiga wutan nan da sun zauna a cikinta har abada. Ya ce ai ita ɗa'a ana yi ne akan abin da ya dace. Na kawo wannan ne don mutane da shugabanni da wanda Allah ya ba wa dama su daina bin wani mahaluki a damar da Allah ya ba su na haƙƙin mutane don su faranta wani kuma su cutar da wani. Saboda Allah ya fi ƙarfin kowa. Allah shi yake ba wa mutum aron damar mulki. Wannan ba yana nuna zai yi abin da ya ga dama Allah ya ƙyale shi ba. Duk wanda yake so ya mulkinsa lafiya komai ya zauna daidai, duk hukuncin da zai yi to ya dubi Allah, ya ji tsoron Allah, ya kuwa adalci. Idan aka yi haka to za a sami kwanciyar hankali, za a samu zaman lafiya. An fahimta ko?
Na'am.
Amma duk duniya a komai in dai aka fi son zuciya to sai nadama. Yanzu ai Allah ya nuna ayarsa duk ga abubuwa yadda suka zama. Kuma kowa ya san wato taimakon Allah ne da isar Allah da kuma yadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki kullum yake bayyana ayoyinsa ga mutane na su ji tsoron Allah su kiyaye shi cikin abin da za su yi. Abu na biyu da zan ƙara jan hankali a kan wannan abu da yake faruwa tunda dukkanmu musulmi ne, shine mu sani cewa duk wanda Allah ya ba jagoranci cikin duk abin da zai dinga tuna Allah kiwo ya bashi da duka al'umma kuma zai tambaye shi a kai. Ita ƙa'idar shugaba lokacin musamman yanzu da ake yin wannan abin da ake kiranta, ya sunanta? Wacce suke wuce mata demokuraɗiyya ake cewa ko?
Demokuraɗiyya.
Eh, wato an ba kowa dama ka fito ya nemi shugabanci. In aka yi zaɓen nan aka gama. Na yi wata huɗuba kwanaki ta matsayin amana da shugabanci cewa na ba da shawara duk shugaban da yake so ya ƙara nufar Allah ya tambayi kansa, ya dinga ɗauko rantsuwar da ya yi lokacin da za a rantsar da shi. Ya ga me ya rantse, me ya yi alkawari. Ya yi alkawari zai fifita wani kan wani, ya yi alkawari wane yana so na sai na baya so, wane baya so na sai na kar, ya yi kaza. Duk babu wannan. Duk an gama aka ce yau kai ne shugaba, za ka rantse tsakaninka da Allah, za ka yi kowa adalci. Kuma hakan ne haka yake a gun Allah. Idan ka fifita wani akan wani, ranar alkiyama Allah zai tsai da kai zai hukunta ka. Saboda haka wannan matsala ba wai ita ba ne, magana ne akan duk abin da ya shafi komai. Duk wanda Allah ya ba shugabanci ya ji tsoron Allah. Allah ya fi kowa ƙarfi, shi yake ya ara maka kuma kamar yau ne za ka kamar ba kai ba. Don kafin kai an yi dubu. In ma abin kirki mutum ya zo ya tafi, in ma na tsiya yayi ya zo ya tafi. Kuma abin nan da kai kamar shuka ce. Da rayuwa har mulki shuka ce. In ka shuka shi da adalci da alheri, alheri za ka gani.
Wallahi tunda Allah ya halicci duniya har ya tashe ta, ba wanda zai mulki ya san zuciya ya ga daidai a wannan mulkin, ko ya yi shi lafiya ko ya gama lafiya, ba a taɓa yi ba. Amma idan kai adalci, ka ji tsoron Allah, to sai Allah ya ta baka mafita. Dama ka'idar tsoron Allah in ka kiyaye, sai ta yalwata ƙirjinka, ya shiryar da kai zuwa abin da yake daidai.
Tafarki madaidaici.
In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. In ku ji tsoron Allah, sai ya ba ku ilimi, ya buɗa muku, ku dinga gane gaskiya, ku yi aiki da ita, ku gane ƙarya ku nisance. Amma idan ka bi son zuciya, ba abin da zai amfanar da kai sai nadama, sai wahala, sai rikicewa al'amura. Muna addu'a Allah ya taimaki gaskiya a cikin wannan abu. Allah ya kawo abin da yake zai zama alkhairi ga jihar mu gaba ɗaya. Kuma Allah ya ganar da duk wanda Allah ya ba shugabanci na wajen yin abin da ya kamata da yin adalci.
To duba da irin abubuwan da suke faruwa a wannan jiha ko kuma a ƙananan hukumominmu, ka ga matasa suna ta faɗace-faɗace, faɗan daba, yau a sari wancan, gobe a ce an kashe wancan. Wane jan hankali za ka yi ga matasan da kuma shuwagabanninmu na ganin sun kawar da irin waɗannan abu? Saboda ana ganin kamar yawanci ma bangar siyasa ce ko 'yan siyasa ne suke haɗa irin waɗannan abubuwa, ake fitowa ake irin wannan rikice-rikicen don dai kar a zauna lafiya.
To ku 'yan jarida, wani lokacin kun tambaya sai a kamar za ku ɗan dilmiya ko ku fitar. Amma ni yadda Allah ya ni, ni ba ɗan siyasa ba ne ko ba ruwan ɗan siyasa.
Ai a matsayinku na iyayen
A na gaya maka, bari in ƙarasa. Ai ni bayani na zan ba tambaye ka kai ba.
Na'am.
Duk abin da Allah ya sa na gano na gaskiya ni zan faɗa.
Na'am.
Ko ta ma daɗi ko ta ba, abin da ya shalle ni da wani. Don ba na neman komai a gun kowa sai a wajen Allah.
Na'am.
Abin da yake shawarata ga al'umma, musamman 'yan uwana matasa, ai ni ma matashi ne, ba tsoho ba ne ni. Amma su matasan nan su dinga sani Allah bai halicce mu don wasa ba.
To ai girma ya zo tun daga.
Allah ya halicce mu don mu bauta masa, mu nemi lahiranmu ta yi kyau, duniyarmu mu kyautata ta saboda lahiranmu. Ita duniya a ita ake shuka abin da mutum zai yi rayuwa dawwamammiya a lahira. To babban jan hankali na abu ne wanda ya shafi iyaye, ya shafi shugabanni, ya shafi dattijan unguwa da su wanda Allah ya ba shugabancin yanzu tunda mulkin siyasa ake.
Na'am.
Su sani cewa Allah zai tambaye su akan wannan abubuwa da suke faruwa. Dukkanmu Allah zai tambaye mu. A unguwa a dinga samun dattijai su dinga farko dai iyaye. In ka haifi ɗa, ka tsaya iya yadda za ka yi ka ilmantar da shi. Abin da yake jawo wannan abubuwa taɓarɓarewar akwai jahilci, zallar jahilci da rashin tarbiyya wadda aka gina wa yaro tun a gida. Mu koma baya, iyaye su tsaya su dubi yadda Allah ya umarce su su yi tarbiyyar 'ya'ya. Tun daga kan wacce za ka aura, sa ran Allah ya ba ku zuriya, da yadda ake zama da iyali, da yadda ake kusantar su har a sami 'ya'ya, da yadda ake so a yi wa yaro tun da aka haifi. Duk wannan matakai na ladubba na musulunci mu kula da su, mu kiyaye su, yana daga cikin abin da yake sabbabawa a sami zuriya ta gari. Sannan mu sani Allah zai tambaye mu akan wannan. Duk wanda Allah ya bashi ɗa, kiwo Allah ya bashi, zai tambaye shi. Yasa ma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda kuka yi imani, ku tsaya tsayin daka, ku dinga aikata abin da zai tseratar da ku da iyalinku ga barin shiga wuta. Sallan nan za ga wani magidanci ba ruwansa da yayansa yi, shi zai tafi ya sallah, bai ruwansa ɗansa ya yi bai bai. Ka tsaya ‘ya'yanka ka nuna musu su tashi da tarbiyyar addini, a sa su a makaranta ta addini, su san Allah, su san girmansa, su san idan aka samu wannan ginin, in Allah ya yarda yara za su tashi da kyakkyawar tarbiyya. Yaro ko da wasa ba zai ta kai shi har matakin ya ɗau abin da zai bugar da shi, ballantana ya ɗau makami ba. Sannan in an ɗago bayan uba da ya haifi ɗansa, to kowa a unguwa ya yarda duk ɗan da yake unguwan nan shi ma ɗansa ne. Ya saka hannu wajen duk inda ya gan shi yana yin abu mummuna, yadda duk ta yadda zai yi ƙoƙari ya hana shi, ya ceto shi. An wanda ya haka, Allah zai taimake ka kai ma wajen tarbiyyar 'ya'yanka.
Amma abin da ba ma ganewa, wani kawai gani yake kamar umarni da kyakkyawa ko hana mummuna da faɗakarwa aikin sai liman, limamai, sai wa. A'a, aiki ne akan kowa. Don Allah Maɗaukakin Sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ku dinga umarni da kyakkyawa. Kaga ba cewa ku malamai, ku gaba ɗaya al'umma, ko ku dinga kuma hana mummuna. In ba haka ba, Allah zai tunkuɗo muku azaba. Ku ɗaga hannu kuna roƙonsa ba zai yaye muku ba. Saboda kawai kun watsar da yin umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Idan an ga yaro zai ba da matsala a unguwa, dattijan unguwa su tsaya yadda za a taimake shi. In makaranta ce baya, a kai shi. In ma ya fara shaye-shaye, a kai shi inda za a kashe kuɗi, a ɗau nauyi, a tsare shi, a inda za a ba shi magani, ya samu watanni a ba shi magani. Kar ka ce ba ɗanka ba, a'a, ka ɗauka duk ɗan da yake wannan unguwar ɗanka ne. Idan ka ƙi sa hannu a wannan, duk abin da kake wa ɗanka, in ba kai sa ba, za ka ga ɗanka ya shaƙu da wannan yaron da yake ɓarna. Sai ɓarnar da ta shigo maka har cikin ɗakinka, kana ji kana gani ɗanka ba wanda yake son ya hulɗa da shi ko ya ma'amala da shi sai wannan yaron da ba. Amma da ka sa hannu wajen gyara shi, wajen taimakonsa, wajen iliminsa, wajen yi masa nasiha, sai ka ga duk wannan abu bai faru ba. Wannan shine matakai bayan iyaye, jama'a a society, a unguwa su dinga ba da gudunmawa, su sa ido. Ba sa ido na murna, ɗan wane ya lalace, yaron ai shan kaza yake, la ba ku san ba, ai ɗan ai an kama shi ya sata, ai kai ta aibata 'ya'yan mutane, wannan aibin wallahi sai ya shigo gidanka. Amma kai ƙoƙari ka ba da gudunmawa. Sannan a matakin su kansu shugabanni, akwai waɗanda ai shugabannin ne su suke ɗaure ma wannan abun, wato su ba shi dama. Waɗannan yaran da ake ganin suna daba, suna shaye-shaye, ana kashe mutane, akwai wanda in an kama su ma su za su hana a hukunta su. Akwai wanda su za su ba su kuɗi su shaye-shaye. Akwai wanda in buƙatar su ta zo su suke ɗaukowa su. Ai don mun gani. Ko wannan rigimar da kake faɗa duk ta masarauta da komai, kai ka jangwalo ko? Ba mun ga inda aka girke 'yan dabar da 'yan ƙwaya da 'yan meye, ana ba su kuɗi suna shaye-shaye, ana yin dukkanin kaba'ira da laifuffuka da shakiyanci da ihu. Akwai fito na fito da Allah da ya kai wannan? Ɓarna a ɓarna a ganta a fili, a ɗaure mai yin ta, a bashi kuɗi ya sai kayan shaye-shaye, ya yi kaza saboda kawai wai buƙatar wani. Wace al'umma ce za ta ga daidai da take irin wannan?
Babu.
In ka faɗa a ce wani ko me za a faɗa gaskiya ce, kuma kowaye mutum ya san gaskiya gaskiya ce. Kuma shi Allah yana da tsari. Babu asara a duniya irin ka ga mummuna ka ƙi magana. Dan ya ce, lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ya tsinewa bani Isra'ila akan harshen Annabi Dawuda da Annabi Isa. Me yasa Allah ya tsine musu? Saboda abin da suka kiran suna aikatawa mummuna, ba sa taɓa ganin abu mara kyau ana yi su hana, sai dai su ƙara cicciɗawa, sai su koma su zara hannunsu su zuba ido har ya cinye kowa da kowa. Wannan ya ja musu tsinuwar Allah. Kuma mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, muƙamin da Allah ya ba mu ya yabe mu, ai wannan aikin na umarni da kyakkyawa da mummuna, ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama kun kasance mafiya alkhairi cikin al'ummatai. Allah ya zaɓe ku don kuna yin wani aiki mai girma. Mai aikin nan? Kuna umarni ai kyakkyawa, kuna hana mummuna. To wace irin al'umma ce don neman duniya, don biyan buƙatar duniya za a zo a ɗaure wa ɓarna, a bata gurin zama, ai abin da aka ga dama, sannan kuma wai so ake, kuma wai wanda za a yi wannan kuma ka fito, kuma ka ji wani ma wanda shi ne ma shugaban, shi aka tara 'yan dabar, ya ce ana daba, ana me, ana lalata 'yan daba. Kai ne shugaban aka tara ma 'yan dabar, kuma kai ne za ka zo. Wani irin al'umma ce? Kuma kowa ya shiru. Saboda haka wannan aiki ne amana akan kowa. Kaga kai ɗan jarida, aikin yana kan kuma, sai Allah ya tambaye ku.
Ku amfani da jaridar ku wajen wayar da kai da wa'azi, ku dinga ɗauko maganganu masu amfani na yadda za a ja hankalin matasan nan. Rayuwarsu su ne in Allah yadda za su zama shugabanni nan gaba. Ita rayuwa gina ta ake, yadda ka tashin nan ka kula, ka bi Allah, ka tsai da sallah, ka kame, ka koyi sana'a duk ƙanƙantarta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ɗayanmu ya je ya ɗau fatanyarsa malam, ya je ya yo itace, ya goyo a bayansa, ya zo ya siyar, ya biya kansa buƙata, ya fi ma alheri ya zo yana roƙon mutane su bashi ko su hana shi. Su daure matasan nan, abin da zai zama koya ka samu abin da za ka ci, kar ka raina sana'a. Duk ƙasashen da suka fi mu ci gaba da arziki da komai, wallahi in ka je ka ga matashi aikin da yake yi, masu aikin delivery, masu aikin taxi, da shi suke ci da gidansu da komai, su rayuwa kyakkyawa. A ƙasashe da suka gaba irin su Saudi Arabia, irin su Dubai ɗin nan da ake gani, ga su nan du, ka je ka ga yadda matasa suke aiki tuƙuru. Wannan yaushe yake da lokacin ya sha ma wani abu? Amma in ka sa ranka kai kana da buri da yawa, yanzu multibillionaires a nan ba sai ka ce wane da wane ba. Akwai wanda dako yake yi a kwari, yau shine billionaire a kwari. Akwai wanda direba ne na manyan motoci yake tuƙa, multibillionaire ne. Akwai wanda shara ya je ne wani a ofis da aiki ana biyansa, a hakan ya karatu, a hakan ya samu aikin yi, a hakan ya zama ɗan, a haka Allah ya sa masa albarka. Abinda Allah yake so, musamman mu musulmi da muka imani da Allah, mu tsaya akan musuluncin nan namu. Musulunci addini na izza, ma'ana na mutunta kai, na daraja kai. Musulunci ba addini ne da za ka ko ina mutum ya tashi masallaci yana roƙe-roƙe yana kaza, in ba ya zama dole ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. A tsaya, haƙƙi ne akan dukkan shugabanni da duk wanda Allah ya ba dama da wanda suke unguwa su san yadda za su yi su taimaki samarin nan da suke tasowa. Kamar gini ne bishiya, idan ka ba da tarbiyya aka yi ta aiki da ita, yana daga cikin aikin da fa ko ka mutu Allah zai baka lada. Ka koyar da ilimi, yau ana amfani da shi. Ka ba wa mutum sana'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana babbar kyauta da Allah ya fi so, ka ɗau wato abin da za ka ba wa mutum wanda zai zama masa kamar sana'a. Shine ka ɗau misali ka ce akuya wacce take da nono za a dinga tatsa ana siyarwa, yana yin sana'a da shi, yana mai kowa ya duba a unguwa za ka samu mutum ɗaya da zai iya buɗe santa. Allah ya masa wadata, ya masa arziki, a koya wa yara kwamfuta, a ƙirƙiro sana'o'i. Wannan haƙƙin ba na iya shugabanni ba ne. Duk wanda Allah ya ba wa dukiya, ya ba shi hali a unguwa, a society, akwai haƙƙin mutanen nan ya tsaya ya ba da gudunmawa. In ma bai ba, rayuwarsa za ta ƙare ya tafi, kuma zai ganin wanda yake in ma ya gaga ya killace 'ya'yansa, kamar yadda na faɗa a baya. Wallahi yaran nan da ka cire hannu ka ƙi tsayawa a ceto rayuwarsu, a ba su gudunmawa, a koya musu sana'a, a ba su jari, in ka ba su suka lalace kana ga ba kai ka haife su ba, wallahi sai ɗanka ya zama na ba wanda yake shakuwa da shi sai wanda ya fi kowa ta ƙadaranci a ciki kuma ya addabe ka. In mutane da yawa suka ji wannan, kowa zai ga da yawa wasu hakan ta same su. Amma tsarin Allah, ba wanda zai kyautata aiki ya tsaya wajen inganta rayuwar 'ya'yan wasu, shi kuma Allah ya ban nasa. Wallahi Allah zai inganta na maka naka 'ya'yan. Saboda haka aiki ne akan kowa, haƙƙi ne akan mu, umarni da kyakkyawa, hana mummuna, taimakon juna, taimakon masu rauni. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana kwaranyo muku arziki ya taimake ku matuƙar za ku duba masu rauni a cikin ku kuna taimakon su.
Fatanka na gaba.
To fata na na gaba.
Na'am.
Ina nasiha, Allah ya sa 'yan uwana matasa su ga wannan wato faɗakarwa da ne.
Na'am.
Ina ƙara jan hankalinsu su ji tsoron Allah, su riƙe addinin nan, tunda a Kano muke magana, yawancin mu duka musulmi ne. Su tsaya akan jajircewa wajen riƙe addinin nan na musulunci ta hanyar me tsai da sallah, su lizumci tuba zuwa ga Allah, su nace wa majalisai da malamai suke karantar da addini, suke jin tarihin Annabi sallallahu alaihi, su ji tarihin sahabbai, su ji tafsiran Alƙur'ani, su kuma dage wajen neman ilimi, su haɗa biyu.
Don musibar da muke ciki, ka ba wa mutum shugabanci bai san Allah ba kwata-kwata, ba abin da ya sani, ba da alaƙa da addini, bai san ma ya ake riƙe shugabanci ba, bai san ma mecece amana ba. Su san amana. Da yanzu aka ga sai ka ji shugaba shugaba ne, ya zo yana amana akan amana, ita ga amanar, shi kuma abin da yake faɗa shi a gunsa shine cin amana. To wannan kuma shine ma amanar. An fahimta ko? In suka san Allah, kirana shine da shugabanni da matasa yan uwana da duka al'umma, mu ji tsoron Allah, mu riƙe addinin namu, mu tsaya wajen sanin addini da sanin ilimin zamani. Domin me? Domin matasan nan, ina jaddada, Allah ya raya mu, ku za ku zo ku zama shugabanni. To ku zama shugabanni na ƙwarai wanda suke da addini, suke da tarbiyya ta addini, suke da tsoron Allah, za su yi taka tsantsan, za su riƙe amana. Abin da yasa nake jaddada a nemi ilimin addini shine a nan za ka san Allah, ka san nauyin amanar da take kanka, ka san ma meye shugabancin kafin ka je ka neme shi. Ka san cewa ba a yi wa kowa biyayya a saɓa wa Allah a harkar shugabanci. Wannan shine ƙarshen cin amanar mutane. Amma sai ka ji wani yana ganin wai in ya kauce wa wani mutuminsa ko wani wanda ya taimake shi ko ya sa'a masa, wai wannan shi a kunsa. To ai wannan shine ƙarshen cin amanar. Ka kauce bin umarnin Allah, kai wa wani biyayya. Ba abun kowa a saɓa wa mahalicci, kowaye shi. To wannan ilimin addini shi zai jawo mutane su sani a matsayinsu na shugabanni, su riƙe amana, su ji tsoron Allah, su yi wa kowa adalci, su rungumi mutane. Ba fa wanda za a ba shugaba har ya mutu shi shugaba ne. Musamman na zamanin yanzu, a ce shekara kaza, shekarun nan wallahi kamar walƙiya ne za su zo su wuce. Kuma abin da kai shi Allah zai maka. Saboda haka da shugabannin da mu da duk wanda Allah ya ɗora nauyi da matasan nan, mu ji tsoron Allah, mu kyautata rayuwarmu, mu tsaya wajen neman ta kanmu, mu daina yadda da mutuwar zuciya, mu ɓata da 'yan uwanmu, mu zagi kowa, mu soki wannan, a yanki wannan akan dabar siyasa da hayaniya. Ƙarshe wannan da kake yi a kansa wallahi ba abin da zai maka, sai dai baka rayuwarka ta ƙara lalacewa, ta ƙara rushewa. Shi kuma ya je yana ga yana gina kansa da 'ya'yansa, duk da Allah zai hukunta shi, ba zai ga ginin da yake so ba. Matuƙar ya bari ya rusa 'ya'yan mutane, shi ma Allah ba zai gina masa nasa ba. Dukkan mu mu tuba zuwa ga Allah, mu gyara halayenmu, mu riƙe addininmu da ɗabi'un addininmu, mu riƙe koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen wannan manya-manyan kyawun ɗabi'u nasa. Manya su ji tausayin na ƙasa da su, na ƙasa su girmama na gaba. Mu tsaya wajen neman ilimi, kowa ya sa hannu, ana ya zama muna abin kiran Allah, muna amsa kiran Allah, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Mu haɗa kai wajen taimako, wajen duk abin da yake alkhairi da ayyuka na nagarta. Duk abin da muka san mugun abu ne, mu ƙaurace masa. Idan ka ƙulla ƙofa a tozarta wani, a wulaƙanta wani, mun ga ayoyin nan gasu suna ta bayyana. Sai kai ne jagoran a wulaƙanta wani, yau kai ma gashi an ce ma gashi kama gabanka, an kore ka, an ce yi kaza, yi kaza, tunda haɗuwar dama da duk abin an kauce wa Allah. Amma aka ji tsoron Allah, komai zai tafi daidai. Allah ya samu gama lafiya. Abinda na faɗa daidai, Allah ya samu cikin lada. Kuskure, Allah ya gafarta. Allah ya gafarta min, ya gafarta mana gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.